Za ka so ka gabatar mana da kanka.
Ni ne sunana Brigadier General Tukur Gusau, daraktan hulɗa da 'yan jarida na rundunar tsaro ta ƙasa.
To, bayan takaddama na tsawon lokaci ana batun wani jami'in sojan ruwa da aka kora, wanda kuma ya yi korafin an ci zarafinsa kamar yadda matarsa ta bayyana. Kun fito yau kun bayyana wa duniya ainihin me ke faruwa. Ko za ka shaida mana a taƙaice?
To, na gode ƙwarai da kuka zo. Kamar idan za ku iya tunawa, kamar sati 2 da suka wuce, akwai matar shi wannan seaman ɗin wanda ake kira Abbas Haruna, ta je wani kafan yada labarai, ta je ta yi maganganu waɗanda ba gaskiya ba ne. So ba duk da haka shi shugaban tsaro na ƙasa, Janar Christopher Musa, ya ba da umarnin a yi bincike a ji me ya faru, saboda wannan case ɗin nashi ya daɗe. Abin ya faru tun kusan shekarar dubu wani ya yi wannan laifi kusan shekara ta 2019 ko
2019.
2019, a lokacin yana wani aiki na haɗin gwiwa da ke garin Sarti Baruwa a cikin jihar Taraba. A lokacin ne shi commanding officer, commander na ita wannan bataliya, shugaban wannan atisayen da ake haɗawa, yana magana da sojojin shi, yana addressing ɗinsu, yana musu bayani game da maganan wannan operation da za a yi. Sai shi wannan soja ya fara surutu, ya fara abubuwa na rashin ɗa'a, wanda bisa ga wannan shi shugaban, shi kwamandan ya ce mashi ya kai kan shi gaduru, wani ɗaki wanda ake tsare mutane kamar in sun yi laifi, bai tafi ba. Saboda haka sai shi shugaban ya ce to tun da haka ne a an so mashi bindigar da ke hannun shi. Maimakon ya mika bindigar nan, sai ya fara harbe-harbe, wanda harbe-harbe ne mai hatsari, wanda a lokacin ya hitar da harsashi guda 16.